Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
To, sunana Abubakar Sani daga Maraɗi gari, ɗan Nijar ne cikakke haifaffe ɗan ƙasa. Abin da ke jawabi na shine ya kamata Muhammadu Bazoum ya gane zamantakewa irin ta rayuwa. Ya kamata ya haƙuri da mulkin Nijar, saboda bai kamata ba a matsayin shi na shugaba wanda silan shi ne jama'a duka suka gane 'yanci irin na rayuwa, da cewa ya kamata mutane su fuskanci wasu abubuwa a cikin tsari na rayuwar duniya. Kenan ya kamata yanzu kuma lokacin shi ya ƙare, saboda wannan shugaba ne gare mu Abdurrahman Tchiani, wanda yake ƙoƙarin cewa zai karɓo 'yancin Nijar, ko kuma in ce ya ma karɓo, da fatan Allah ya taya shi riƙo, kuma Ubangiji Allah ya dafa mai, Allah ya cika mashi gurin shi mafi alkhairi. Saboda Mahamadou Issoufou ko kuma da shi da baran shi Muhammadu Bazoum. Lalle Mahamadou Issoufou ya yi kakakin ɗan majalisa da tattalin arziki na ƙasa sakamakon aza Bazoum da ya yi, saboda yana tunanin cewa idan Bazoum ya hau saman mulkin Nijar ba za a binciken shi ba. Kenan kaga sai su tattaru su dafa da shi da Bazoum za su yi kakakin ɗan majalisa da tattalin arzikin Nijar, saboda su ba sun riƙe Nijar ba ne don ci gaban Nijar. Sun riƙe Nijar ne don ganin sun dafa ma Faransa ta ci gaba, saboda su barwan Macron ne. Shi ko Macron babban gurin shi ya yi kakakin ɗan majalisa da tattalin arzikin Nijar. Duk wani abu da Nijar take da shi wanda za ta ci gaba, wanda yake tunanin cewa in aka sarrafa shi Nijar za ta zamo wani abu, tattalin yake ya ga ya durƙushe shi, ya lalatar da shi, saboda kar 'yan Nijar su ci gaba. Saboda su 'yan Nijar abinda shi Macron ya ɗauke su, ya ɗauke su karnan farauta. Yanzu kuma kai ya waye, sun gane duniya, sun gane rayuwa, sun gane abin da rayuwa take ciki, abin da duniya ta ƙunsa. Yanzu neman suke yi su ƙwaci 'yancin kansu da kansu, saboda duk wani ɗan ƙasa mai taƙama da ƙasa, mai ji da ƙasa, mai kishin ƙasar shi, yana iya ƙoƙarin shi ya karɓo ma ƙasar shi 'yancin kanta. Kuma dole ne ya yi kishi da ƙasar shi. Idan ƙasar shi za ta taɓarɓarewa, kenan dole ya yi ƙoƙarin hiddo ta ganin ƙasar shi ta ci gaba. Lalle mulkin Mahamadou Issoufou sun karɓe shi ne, ya karɓi mulki ne da cewa zai tallafa ma Nijar ta ci gaba, kuma zai yi ƙoƙari ya ga Nijar ta zama wani abu, amma shi a zuciyar shi ba hakan, ya karɓi Nijar ne don ganin ya durƙusar da ita ta koma baya. Da kuma Allah rufa mutane asiri da addu'a ta malamanmu na musulunci na makwaраɗiya. Lalle makwaраɗiya ci gaba ce ga ƙasa, amma kuma a yadda suka gina ta ci gaba ce, amma yanzu a yadda take ta babu ci gaba a makwaраɗiya. A makwaраɗiya mulki ne ake na zalunci, mulkin kashin dankali, taushe ƙanana, babba ya taushe kankana, saboda babu ci gaba a mulkin makwaраɗiya. Duk wanda ke mulkin makwaraɗiya, makwaraɗiya gaba ɗayanta babu komai a makwaraɗiya sai zalunci. Saboda Mahamadou Issoufou ya yi kakakin ɗan majalisa da tattalin arziki na ƙasar Nijar, ya yi kakakin ɗan majalisa da duk wani kundin tsari na ci gaban ƙasar Nijar ya riƙe shi a hannun shi, saboda baya son Nijar ta ci gaba, yana tattalin gina ƙasar Faransa don ganin ya faranta ma Macron da rai. Wannan ko yanzu ta ƙare, kuma da ya ɗauki Bazoum ya aza, don saboda in ya aza Bazoum kenan hallau suka ce ba a mutu ba ne ta bulguce, ba a hita ba, suka ce ba rabu da Abubakar ba an haihi Habu, shine Muhammadu Issoufou ya yi. Sannan ya ɗauki Bazoum ya ɗora don saboda kuɗaɗe da aka tallafo na ƙasar Libya da zuwan Sani Kaddafi da ya shiga cikin ƙasar Nijar. Bazoum ne silan kai shi, Allah ne silan kai shi, da ya kai shi kuma gani yana da kuɗi yasa ya ɗauki ɗiyar shi ya ba shi don su haɗa kai da Muhammadu Issoufou su cuce shi. Da suka cuce shi kuma yanzu sai ya ɗauki wagga cewa in ya sarke Bazoum daga cikin mulki kenan hallau Ta koma ƙarfi, ta ƙara bunƙasa, tunda bincike zai zo ka kenan sai ya yi ama abin da ya tara. Sai ya ga cewa to bari ya ɗauki Bazoum ya bashi kujera, sai ya bashi kujera a kundin tsarin da Macron ya ɗora. Mu kuma yanzu Nijar kai ya waye, kowa ya gane. Kuma yanzu wannan mulki da ake lokacin karɓar ‘yanci na ƙasa ya zo. Sauƙi ne Allah ya kawo mana, ya ga kukanmu, ya ga hushinmu, ya ga taimakonmu, kuma ya ga tausayinmu cewa bare mu ma ya hiddo mu, ya nuna mana gata irin na Rabbi samawati wal ardi, ya fiddo mu domin mu gane halin rayuwa. Lalle ban taɓa sanin mulkin ƙasar nan ba, ban taɓa sanin meye siyasa, ban taɓa sanin meye mulki ba sai a mulkin Muhammadu Isuhu. Da ido na ganin annabin tsohuwa, sanin mulki na Muhammadu Isuhu, na ga namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace, sai silan mulkin Muhammadu Isuhu. Silan mulkin Muhammadu Isuhu na ga cewa rayuwa ta canza saboda babu ci gaba. Kaga matasanmu, ƙannenmu, yayyinmu, magadunan mu a wahala suke. Mu kanmu da muka taso babu arabi, babu boko, babu tattalin ci gaba da wata rayuwa mai kyau, sai tattalin mu a wahala saboda muna taban ƙasashe ala kulli halin. Kai ne ba ka kamar ba ka Chad, ba Cote d'Ivoire, ba ka Senegal, a garin neman kuɗi rayuwa ta gama lalacewa. Mun katala matasan Nijar gaba ɗaya babu aiki, babu komi, sai lalacewa suke, sai sheshe kawai suke a ƙasa. Babu abin da ake cikin ƙasar Nijar illa lalaci da shiririta shine kawai ake, saboda shugabanninmu ba sa tattalin gyara ƙasa. Yanzu kuma wanda ke tattalin gyara ƙasa Abdulrahman Tchiani, kuma Ubangiji Allah ya taya shi riko, Ubangiji Allah ya dafa mishi, Ubangiji Allah ya taimake shi. Kai kuma mai tattalin yaɗa, Ubangiji Allah ya rufa maka asiri, Allah ya taimake ka. Ina so wannan wasiƙa tau ka bayyana ta ga duniya ta ganta, mutane su tsaya su yi karatun ta natsu, su gane meye duniya, meye rayuwa take da shi, me duniya ta tanada, meye za mu samu a duniya. Shi ko zalunci wani suka ce Allah na iya zalunta shi, kuma Allah bai barin bawan shi ya wulaƙanta, sai dai baya wulaƙanta shi. Godiya.
To wannan kinan daga jamhuriyar Nijar ɗin Maraɗi muka ɗauko muku saƙon Abubakar Sani, wanda a yanzu haka kuka saurare shi, ko kuma mu ce wasiƙa kamar yadda ya faɗa zuwa ga mutanen jamhuriyar Nijar, ga Abdurrahmani Tchiani, ga shugabanni dai na mulkin demokuraɗiyya, wanda ala ayi halin dai a yanzu haka mutane daga jamhuriyar Nijar ɗin suna ta nuna rashin goyon bayan su da ƙin amincewarsu da mulkin demokuraɗiyya, domin a cewar su bai amfana musu da ko sisin kwabo ba, babu wani abu da ya amfana sai dai zalunci da kama karya da kuma cin zarafi da goyawa Turawa baya. Dalilin haka ya jawo Muhammadu Isufu a gama mulkinsa ya jawo Bazoum domin tabbatar da cewa sun ci gaba da goyawa Faransawa baya ba tare da an zo an binciki Muhammadu Isufun ba. Kamar yadda dai wannan saƙon wannan bawan Allah ya zo kuka ji shi kuma kuka saurara, haƙiƙa ya yi batutuwa da dama wanda mai hankali ya kamata ya lura ya kuma ankara, musamman ma mutane daga jamhuriyar Nijar ɗin, duk da dai rahotanni da kuma bayanai da kuma dukkan alƙalma da suke nunawa mutane daga jamhuriyar Nijar ko mu talakawa mun dawo daga rakiyar mulkin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar, kamar yadda dai kowa yake yi wa Janar Abdurrahmani Tchiani fatan alkhairi da fatan nasara a ko ina yake. Haka zalika kowa da kowa dai zai so a ce yana yi wa shugabansa addu'a, musamman ma a ce shugaban nan ya yi yunƙuri kuma ya jajirce wajen ganin cewar ya fitar da su daga ƙangi na zalunci da ƙangi na bauta, kamar yadda shugaba Janar Abdurrahmani Tchiani ke ƙoƙarin yi. To mu ne masa fatan alkhairi tare da fatan Allah ya taya shi riƙo, Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alkhairi a jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙasashen musulmai baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan rahoto ne da muka kawo maka za mu ce bi salam, a huta lafiya. Sai dai kafin nan za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika kamar yadda ka saurara, idan kana da wani rahoto ko wani batu ko kuma wani labari ko kuma wani abin da kake ganin yakan je ya zo a jamhuriyar Nijar ɗin Ka iya turo mana wannan saƙo ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar haka. Haka zalika muna ƙoƙari wajen tantancewa da tsefewa kafin mu ɗora wani dukkan wani rahoto. Haka zalika muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni. Mun gode sosai da sosai. Fatan Allah ya zaunar mana da ƙasashenmu lami lafiya. Allah ya kawo mana yalwar arziki da kuma wadata ta cin abinci da wadata ta ajihu, duba ga irin yanayin da ake ciki. Mai sauraro, sai dai mu ce sai mun ji daga gare ka. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.